Ƙawata, ban ku gaya miki. Ke ko san cewa Ummi a gidan ta yake?
Ummi a nan ɗin?
Da boko ta bata. A makarantar ma an kore ta, tana nan tana zama ba dan da take so.
Ke gaskiya na tausaya mata.
Ta gaskiya, shi gaskiya iyaye. Ba gaskiya. Saboda kin ga wallahi ashe su suka san abin da suka hango suka hana mu zuwa jami'a. Dama haka ake a jami'a, ban sani ba.
Na tausaya mata.
Don ko wallahi sai yanzu na tabbata cewa abin da babba ya hango, wallahi yaro ba sai ya hango ba. Dalilin da yasa kenan iyayenmu suka kafe suka ce ba za mu yi ba, ashe irin wannan ranar suke gudan mana.
Haka ne ke, bari ki gani hanya. Kin san mutumin na yana kan hanya.
Ya ƙawa. To shi kenan. Ki gaishe shi. Na gode.
Abokina, ba dai sai yanzu ka tashi daga bacci?
Wallahi na gaji ne tun jiya na da raga daga aiki, tun na ji gaba ɗaya gaɓoɓi na bana jin daɗi.
Abokina, wallahi gurin ka ne so. Ka san dai duk unguwan nan bani da wani amini sama da kai.
Haka ne.
Kuma ba wanda zan je na kai kuka na share mun sama da kai, abokina. Wallahi wata budurwa ta ce a makarantar mu muka fara soyayya da ita dai, muna nan murmi rimi, sai shedan ya ruɗe ni hanne mata ciki.
Kai, ciki?
Wallahi. Kuma yarinyar ba 'yar garin nan bace, 'yar Sakkwata ce. Kuma na ɗauke ta mun je gurin likita, ya duba ta ce sai na bada 18,000 za a zama mata da ciki. Kuma ni wallahi yanzu bani da ita, shine na ce bari na zo gurinka, na san zaka iya bani, na san zaka ma iya bani kyauta.
Wallahi tun da nake baka taɓa ɓata min rai. Ya ake ka bari shi ɗan ya buge ka har ka je ka yi wata ciki? To bari in gaya ma, babu ni ba hannuna, babu ta yanda za a in bada gudunmawa wajen kashe mutum. Wallahi bani da kuɗin da zan baka, in ma kai ina ma da shi ba zan iya bayarwa ba ne.
Abokina, ba haka bane, tsotsayi ne. Kuma ka san saboda ƙarshen shekara ne ba da a ce lokacin registration ya yi, to idan na ƙarya a gida zan ƙara kuɗin sai na biya a cire mata cikin. Amma yanzu ba da dan Allah ka taimaka min, aboki.
Ban iya ba. Kai, bari in yanke ma a takaici. Ba zan ba da gudunmawa ba wajen kashe ɗan adam. Babu ruwana. Eh, ina da kuɗin, ba wai ban da shi ba, amma ba zan ba. Ni yanzu ma hali baccin ma nake ji, bara mu koma.
Abokina. Abokina. Abokina.
Hello, baban gida. Yalla bai ne kira ni yanzu, ya ce in tura mai da number ka. Zai kira ka. Eh. Kuna tare da SK ne? To ban san me zai tambaye ka ba, na san kasko ne kawai su yake samu lambar ka. Bara tura mai. Jaji Makkatu.
Ya gari?
Allah gari ga mu nan a cikin ta, wallahi ya jin daɗi ya hutu.
Lalle haka bani kunya.
Wallahi ai murmushin ki yana burge ni wallahi. Wai ko ina kawarki Ummi?
To, Ummi kake magana? Ai magana da nake maka, Ummi tana gida don ko fita ba ta yi. Wallahi ciki ne da ita. Ba ta fitowa ko ƙofar gida.
Ciki?
Wallahi.
Kin ko me amfanin karatun kenan? Wannan makaranta ya zama masifa, ya zama annoba. Kani ma wani aboki na Jamal ya zo ya same ni, waye mutu waye rai ya dawo, me da me me da me. Ya yi wa wata abubuwa gashi gashi, ya yi wa wata ciki, wai in bada kuɗi. Na ce kai, a wannan zamanin fitar kuɗi tashin hankali ne.
To, daman wannan Jamal ɗin haka yake?
Ai ya ma fi haka, ni ne ma nake saita mai zama.
A'a.
Wallahi Allah. To ake cikin?
To kai ne da labarin ya ake ciki.
Wallahi ga mu nan dai. Ni ma yanzu ina son ɗan yi sauri in gangara in je in ga wani abokina, za mu ƙara sauran abu. Na dawo zan kira.
Maryam.
Na.
Me yake faruwa na lecture na gaba ki shiga aji ba, ki zo nan ki zauna, me ke damun ki?
Me damuwar ka a ciki? Kai dai ba kana ciki kana yi ba?
Na sani, ai abun ba na faɗa ba ne Maryam. Gani ne kowa yana cikin hall amma ke kin zo nan kin zauna, shi yasa na ce bari in tambaye ki lafiya.
To lafiya.
Ai ba haka na saba ganin ki ba, Maryam. Ki haƙuri in wani abu aka yi miki. Da Allah ki haƙuri, bai kamata ki zo ke kaɗai ki keɓe ki bar cikin mutane ba, ga hall ga cikin mutane ke kaɗai ki zauna nan.
Ai na san dole akwai wani abu da yake damun ki.
Kaga na taɓa cewa ka siya min hoton.
Duk da dai ban taɓa siya ba. Ina da iyaye.
Dan Allah Dan Annabi ka ƙyale ni ka tafi kawai. Ka je. Je ka je kai abin da ya kawo.
Ok, Maryam, shi kenan asarar kuɗin makarantar taki za ki dinga yi. Iyayen mu fa su suke mana bauta. Su je su nemo, ba san yacce suke samu ba, suke biya mana mu karatu. Ai wannan ina ga gata suka yi mana don mu amfani kanmu. Ya kamata ki tashi ki je ki samu lakco ɗin. Bai kamata ki zauna ki kaɗai a nan ba. Amma ki haƙuri fa, ba don ɓata miki rai ba.
To ce fa, tunda ba kai kake biya ba, tafi.
To ce ki sai an jima. Na gode.
Maryam, ya na ga sai ɓata rai kike yi, me ya faru?
Amma gaskiya Jamal baka kyauta min ba, ta yaya za ka yi ka bar ni a zaune tsawon awowi ina jiran ka? Har wani yana zuwa yana min rainin hankali wa ana lakca, ni ina zaune ina zaman banza.
Ba za ki gane ba. Tun ɗazu ina cikin gari ina fafutuka abin da za mu rufa kan mu asiri. Shi yasa ban zo da wuri ba, ki yi haƙuri dan Allah.
Ai baka ma shirya ba?
A'a, yanzu dai na shirya. Ai zuwan da ne a shirye nake. Ki kwantar da hankali, to ki saki fuskar ki mana. A'a. Baby.
Na raina ya ɓaci, zaman da na yi yayi yawa gaskiya.
Baby, ba ki haƙura ba? Ko ni ma so kike na fushin? Yanzu shikenan ta wuce? Wani hand out da wani hand out ne baki siya ba?
Mun je sai Mun je sai ka gani.
Eh? To mu je cafeteria mu ci abinci ko? Sannan sai mu je gurin siyan hand out ɗin. To ki saki fuskan mana.
Yawwa, ko za ki tafi makaranta ko? To Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Dan Allah ku bari kika je makarantar nan, ki abin da ya kamata, ki abin da ya kai ki makaranta, ki karatu, kai ki wasa, kin ji? Kin ga Kubra, da wannan karatu naki muka dogara. Idan kika dage ki karatun nan, shine zai taimaka mana a rayuwa. Kubra, kin ji ko? Allah shi albarka. Shi albarka. Ah, za a sa gilashin ne?
Za a sa, kin san gilashi, kin san akwai rana, gilashin ne yake ɗan taimaka mana na tafi.
To a da lafiya. Ta mutu kyakkyawa ce. A da lafiya.
Yawa mama.
Allah ya tsare. Ba da sa'a.
Ku za ki wannan kallon? To ko ya kike ko me ce ke sai na yi soyayya.
Lafiya ƙalau Sadiq, ya gari? Lafiya ƙalau.
Dama Hausawa suka ce faɗuwa daidai ta zo ta daidai da zama.
Gaskiya ne.
Wata ɗan shawara nake so za mu yi da ke ne. Game da ƙawarki ba?
Eh.
Wai ya kike gani za a ɓullo a al'amuran wannan cikin da abokina ya mata ne?
Kaga, ni fa ka daina sani a cikin maganar nan, sabida duk abin da ya samu bawa shi ya jawo kansa. A matsayinta na wayayya da iliminta da hankalinta da kuma tunani, kuma shi ma a matsayinsa na mai ilimi da hankali da tunani. Kai a ganin ka abin da suka yi ya kamata?
To ai ba ki san da akwai wani abu da ake cewa sharrin sheɗan ba ne?
Kar fa ka manta, ita 'yar talakawa ce. Ya kamata a ce ta iya talaucinta, ta kuma san me ya kamata ta yi. Ni kaga, in dai akan irin wannan maganar ne, dan Allah dan Annabi ka daina sani a ciki, saboda ni shawarar na yanke gaba ɗaya ma rabuwa zan yi da ita.
Hausawa ba su ƙara cewa ba ciwon ƴa mace na ƴa mace. Haka ma kuma ciwon ɗa namiji ma na ɗa namiji ne.
Ciwon ta dai nata ne, amma ni ka daina sani a ciki. Saboda duk abin da ya faru da ita ta jawo kanta.
Kaga, mu bar wannan magana. Wai kuwa ni ina abokinka ne? Ya tafi Maiduguri ya je ya nemi guri ya zauna.
Ni ma to abin ne yana ɗaure min kai ne, abin da ke faruwa, ya je shi Maidugurin nan ya je ya zauna, amma tun da dai ɗan talaka ya kamata a ce ya kama karatu yana yi. Tunda ni ga mu yanzu zamanin yanzu nan ya ɗan talaka nan ya kamata a ce dai ɗa namiji ne yana karatu. Ba wai ya zo ya zauna ya je ya can take a can ba.
Ko kuwa sana'ar me yake a can?
Me ko yake a can? Babu abin da yake, kawai illa kasuwanci da yake a cikin. Wai ni ke kin bi kin dame ni kina tambayar sa, kina tambayar menene gaskiyan wannan magana ne kina tambayar.
Kar ka tsananta da bincike, idan kuma ka ce za ka yi, ka san dai an ce idan ka kare na san sanata.
To zai ɗauka ke gaskiya ne.
To Alhaji, shawara na kawo maka.
Ina sauraron ki.
Dai wannan shawarar dai ba na akwai na ƙaruwa da juna ne.
Ina jin ki, a sauraron ki ko nake.
Dama cewa na yi tun da Ummi Allah ya sa ta gama karatu bai samu ba. Yanzu yaron yanzu za a nemi mata admission cikin jami'a.
Admission? Admission fa kika ce? Ya yarinya da ta isa aure mun ta kai munzalin aure bai kun ki ba da shawara a yi mata aure sai ki wannan can admission. Ni dai ba da ni ban dai a nan gidan. Admission ɗin ka je ka samu yarinya, ka je ka samo wa samari admission. Yarinyar ka ta gama karatu ala amfani ta iya wanda za ta yi ɗan sana'ar ta da shi. Ita ba aiki za ta yi ba, ita ba na za ta yi da karatun nan ba. Gidan miji za ta kuma ta gidan miji amfani me zai mata karatu? Ta iya na sallah shi ke yadda zai ta yi sallah. Amma yanzu in ka samu a yarka admission samari kai wannan ibita wannan ibita wannan ya ci kullum ta sun ta layi da samari kenan a ƙofar gida sai ka ce gurin karɓar magani.
To ni haka aka yi mu?
Ai ba na ce haka kike ba, ita daban ke daban. Ni dai ba zan ba ya ta wajen admission ba. Amma in miji ne ma ba ta da shi ni mai iya samu mata miji ne ta aure. Yau.
Allah ya kawo.
Wannan dai shine kawai.
Ummi! Ummi! Ina an sa kamar mota ɗaya kace ma a ciki.
Shi a ciki.
Ina ciki ina.
To kin san yanzu abin da yasa na kirawo ki ma? Magana ɗaya ce. Na yi juyin duniya Alhaji akan maganar ki samu admission cikin da karatun nan na ce bai san magana ba.
Kuma dan Allah ki takura mai mana. Ko da na ya samu in ci gaba da makaranta. Kin ga in ina zaune a gida shekaru na ƙara ja suke, amma idan na ci gaba da karatu a hankali sai Allah ya kawo miji na gari, kin ga sai in yi aure.
To kin san dai ba dai ɗana ba ne ko mijina ne. To dole in mai biyayya. Ya ce bai san magana ba saboda haka ba yanda zan mishi yanzu kawai ki je ki ci gaba da ibada kina roƙon Allah tunda dama Allah ya sa akwai ibada. Sai a ci gaba da addu'a Allah ya sa zuciyar shi ta ƙwara in kuma mijin ta samu ni na fi son ki auren. Tunda ai dan aure ba zai ki aure. In ba kuma zaman auren ne har na samu ga yanin an kusan kai ɗaya. Kai ba TV nake ji ba ɗakin nan. Je ki kashe min wuta da Allah an kawo wuta da ƙarfi za ki sa a yi min asarar kayan wuta. Kai. Kun yarinya kwata kwata ba ni je ki. Sa hijabi a gida a sa hijabi a waje. Sai ka ce wata mata aure.
Yawwa, to ni zan fita.
To, Allah ya dawo lafiya. Allah ya tsare Allah ya kiyaye hanya. Ga magana mu.
Ta me kuma?
Kai wallahi ka shi da dawo da shi da bai magana ko
Amma dai tun a ciki ba ki gama sai ruwan fita.
Kai ban da abin ka ba sai yanzu na maka wani dan wasa da rana. Dan kana komai ya shiga.
Kin ga ba dai magana ce ta admission ba. Na amince a samo wa yarinyar nan admission amma fa akwai sharadi. Na yarda ta yi makaranta amma babu riƙe babban waya.
Ɗaya.
Ba tara samari. Ba zancen zuwa fati-fati da ake fati yau biki gobe biki. Kuma sannan a sa mata ido a karatun nan a san me take karantawa kuma a san tana a ga cewar tana ganewa. Sannan kuma duk abin da ya faru laifin ki ne ba ni ba ne. Kin kika matsa ai kin amince?
Na amince.
Sai na dawo.
A dawo lafiya. Allah ya tsare. Sharar da ba za a banza ne. Ce ba za su je fati ba, ɗan makaranta ba za su je fati ba, ko a wai ba ta za su yi mata waya ba. A riƙe. Inda za su samu makaranta. Ummi!
Na'am mama.
Kisa abin da sa kira ki? Kawai dai yanzu magana ma sai a tsaye. Sai ki ƙara gode ma Allah. Dan mahaifinki ya amince a samu an sami admission ma dai kawai zan ce a taƙaice sake karatu.
Amma na ji daɗi Umma sosai. Na gode da irin taimakon da kika yi min.
Sai ki gode ma Allah.
Na gode mama.
Akwai sharaɗa. Kin ga dai miki dariya ba ko? Kin ga dai ba dariya yau a fuskata. To karatu za ki yi karatu in Allah ya yarda. Ba riƙe waya. Ɗaya. Ba ƙawaye ba samari ba zuwa wurin biki.
To umma na gode sosai.
In kika kare wannan mutuncin kin kare wa kanki, in kuwa baki kare ba kika yi shirme, to wallahi ba abin da ya shafe ni akan ki sai kare.
In Allah da Umma, zan ba ki kunya ba. Insha Allah za ki zanna da tarbiyyar da kika sani irin ta addinin Musulunci. Na gode sosai.
Allah ya yi albarka.
Amin.
Bari in shiga ɗaki.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Umma, lafiya na kin zauna a nan kina ta hamma?
Wai ai ko kina da lafiya. Ciki na sai kuka yake yana kiran tuwo. Tun farar safe, tun karin kumallon safe da nake ba samu wani abu da tsawa.
Wallahi Umma, ni ma kin ga na je makaranta gashi na da ni wallahi yunwa nake ji.
Sai mu ci na ɗaya da mai. Saboda ni ma na rasa me zan sa a bakin salatin nawa. Eh, mu ci na ɗaya da mai.
Umma, ai na tuna ina da wata ₦100 a cikin jaka da na
Allah ko?
Bari yanzu in hau sai na ɗauko ko indomi ce, kin ga sai in siyo mana sai ki dafa mana.
Haka yake, yar albarka. Ya albarka, Allah shi albarka. Allah shi albarka. Haba, rage.
Iyawa ki tun ɗazu sai jiran ki nake a nan.
Allah da baka yi haƙuri. Ka san halin da.
Yanzu dai kin fito kenan sai tafiya?
Na fito.
Allah.
Allah.
Wace dabara?
Sai ka san me ne?
Sai kin faɗa.
Faɗa maka kan gado na ko? Na je na jajjera fulalluka.
Kamar mutum.
Sai na sa bargo na rufe. Saboda na san dole da asuba idan ya fito zai leƙo ɗakin.
Ya ko da asuba ya ce kina da.
To ashe ka gane?
Na koya miki wannan dabara.
Kai.
Yanzu dai ba wata matsala. Sai tun ƙarfe 1 na kama ɗaki. Ɗaki yana can yana zaman banza.
Kar ka samu damuwa.
Yanzu ba matsala ba.
Yanzu ba wata matsala. Ah, ka san me? Gobe muna da jarabawa.
Na jaraba ne examiner ɗin fa na ne ba. Ku da shekarun maja nake da examiner ba.
Dan Allah?
Shekaran jiya da na kai masa wata budurwa.
Waye?
Wallahi bata samu ba, ta ci jarabawa ba.
Dan Allah.
Allah maki 10, maki 7 ta samu, kuma dole an ce sai ta kawo maki 10. Ina zuwa na faɗa masa na ce ya za a yi.
Dan Allah. Kai. Gaskiya shi ne yasa nake ƙara son ka.
Yau fa za fa a ji daɗi fa.
Dan Allah akwai jin kawai ka tashi ka tafi kana mata rawa.
Ba ki iya rawa?
Ka bari sai mun je za ka ga rawa. Ka zo mu tafi.